Kwanaki 200 kenan Isra'ila na riƙe da 'yar jarida Farah Abu Ayyash 'yar ƙasar Falasɗinu a gidan yari cikin azabtarwa. Sama da kwanaki 200 kenan tun bayan wani samame da aka kai gidanta da daddare a Yammacin Kogin Jordan da aka mamaye a ranar 6 ga Agusta 2025. An ruwaito cewa an kama Abu Ayyash, wakiliyar kamfanin dillancin labarai na Tasnim da ke Yammacin Kogin Jordan, lokacin da sojojin gwamnatin Isra'ila suka kai hari gidan iyalanta da ke ƙauyen Beit Ummar, arewacin Hebron. Daga baya aka mayar da ita zuwa cibiyar tsare mutane ta Al-Maskobiya da ke Al-Ƙudus da ke arewacin ƙasar, inda ake azabtar da ita, aka ci zarafinta, aka kuma wulaƙanta ta. A wannan yanayi, Hassan Abad, lauyanta wanda ke wakiltar fursunonin Falasɗinawa da dama, ya bayyana yadda ta yi da shi bayan ya ziyarce ta a wuraren da ake tsare mutane. Abad ya bayyana cewa Abu Ayyash ta shafe kwanaki 53 a tsare ita kaɗai a cibiyar tsare mutane ta Al-Maskobiya, kafin a mayar da ita gidan yarin Sharon, sannan daga baya aka mayar da shi gidan yarin Damon. Ya ce a lokacin da take tsare a gidan yari ana ci gaba da azabtar da ita ta hanya daban-daban har da duka. Ya ce gaskiya bayanan da ke fitowa daga waɗannan gidajen yarin sun ƙara zama abin tsoro, musamman a yayin da ake ci gaba da amfani da azabtarwa ga matakan hukunci kan fursunoni mata tun lokacin da aka fara aikin Al-Aqsa Flood Operation on October 7, 2023. Bugu da ƙari, Abad ya ce ana tsare da fursunoni mata Falasɗinawa a cikin mawuyacin hali. Ya ce akan haɗa mata 10 cikin ƙaramin ɗaki ɗaya, sannan a ƙasa ake kwana. Ya ƙara da cewa ga yanayin sanyi da ake ciki shi kanshi azaba ne, musamman gidan yarin Karmel ya fi tsanani. Ya bayyana cewa ba a yarda da ziyartar iyali ba, kuma ba a haɗuwa da 'yan uwa kwata-kwata. Ya ƙara da cewa ba a yarda wa waɗanda ake tsare da su yin kiran waya ba, har ma ga iyayensu. Ya kuma bayyana cewa Kwamitin Red Cross na Duniya baya nan, kuma babu wata hukuma mai zaman kanta da aka yarda ta shiga inda ake killace da fursunonin Falasɗinawa. Tun daga ranar 7 ga Oktoba 2023, gwamnatin Isra'ila ta sanya matakai a ƙarƙashin abin da ta kira dokar gaggawa a cikin gidajen yarinta. Waɗannan matakai sun haɗa da hana wakilan Kwamitin Red Cross na Duniya ziyartar fursunoni maza da mata na Falasɗinawa. A gefe guda kuma, wani zama da Majalisar Isra'ila ta yi, sun ce sun yanke wa duk wani ɗan gidan yari ɗan Falasɗinu hukuncin kisa. Tsarawa Husaini Ahmad. Ni da na karanta, Sayyida Khadija Husaini Dukku daga SK Press.